Subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗau.
Ina illar da ta kai mana wannan? Ina fata kun fahimci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likulli ummatin ajal. Kowane mutum, kowace al'umma, kowane rai yana da lokacinsa. Fa idza jaa ajaluhum, in lokacin mutum ya zo, fala yastakhiruna, ba za a jinkirta masa ba, anhu sa'atan wala yustaqdimun, ba kuma za a gabatar masa ba. Lokacin kana yi, minti ɗaya ba za ka ƙara ba, za ka mutu. Ya kai ɗan uwa, ka riƙa tunanin za ka mutu. Wa kasratu tadhkaril maniyatu wal bila wa ahwali qabrin was su'ali wa sakratin wa ma fil jahimi min dibakin wa hayyatin wa ma fil jinani min na'imin mu'abbadin wa hurin hisanin wal jawari wa gilmati. Ya kai ɗan uwa, ka sani cewa ga wani ana wajen wa'azi, take yana ma ba da gudunmawa, yana yin escort ga malam, malam yana wa'azi, yana tafsirin Alkur'ani a wannan wata mai albarka, ko kuma in ce a wannan masallaci mai albarka, amma take Allah ya ɗauki ran wannan hadimi. Wannan shine kyakkyawan ƙarshe. Wataƙila wani yana rawa zai mutu, wani yana cin haram zai mutu, wani yana aikata aikin laifi zai mutu, wani yana sata zai mutu, wani yana fashi da makami zai mutu, wani yana sallah zai mutu. Ga wannan yana ya mutu ne a cikin masallaci yana ibada. Allah, muna roƙonka albarkan wannan wata mai na Ramadan, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu mutu muna aikin alkhairi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu bari mu sada ku da bidiyo kai tsaye, take ku ga yadda abin ya faru da idanuwanku, ku kalla ku gani, masu kallo da sauraro.
Ina illar da ta kai mana wannan? Ina fata kun fahimce ni. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ku cire mai necktie din ku.